Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan mata, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace budurwa da kike ta neman sirri na mallakar saurayi, to albishirinki, ga sirrin mallakar saurayi mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan mace budurwa da kike da saurayi, kina son saurayin nan naki, amma shi kuma saurayin nan naki kin fahimci baya wani son ki, bai wani damu da ke ba, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya. Idan kin kira shi a waya ma baya ɗauka, ko idan kin yi masa magana ta WhatsApp ma baya wani sauraron ki. To ke kuma kin kamu da son saurayin naki, shi kuma saurayin naki yana nuna miki baya son ki. To in har kina so ki mallake saurayinki saboda ya so ki, saboda ya ƙaunace ki, saboda hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa ya dawo kanki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki janyo hankalin saurayin naki kanki, za ki jawo ra'ayinsa zuwa gare ki, za ki karkato da hankalinsa kanki insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar saurayi mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar saurayi. Dukkan mace budurwa da kike da saurayi kuma kin tabbata tsakaninki har ga Allah kina son wannan saurayin naki son aure. Yauwa, kin tabbata tsakaninki da Allah son sa kike yi da aure, kina son sa ne dan za ki aure shi. To amma kuma shi saurayin sai kika fahimci baya wani son ki, bai wani damu da ke ba, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya. Idan kin kira shi a waya ma baya ɗauka, ko idan kin masa magana ta WhatsApp ma baya wani kula ki, ko kuma yana kula ki ne sama sama haka. To ke kuma kina son sa kin rasa yadda za ki yi. To in har kina so ki mallake saurayin nan naki saboda ya so ki, saboda ya ƙaunace ki, saboda hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa ya dawo kanki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake saurayin naki insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne na mallakar saurayi, sai dai mace budurwa ba ki yi shi ba. Ko kuma a'a, kina da saurayin, kina son sa, yana son ki, kuna yin soyayya lafiya lafiya, amma kuma kin yi kin yi ya turo iyayensa wajen iyayenki a ƙulla magana ta aure ya ƙi. To in har kina so ya turo iyayensa wajen iyayenki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar akan saurayin naki. Saboda wata macen sai kaga saurayin yana ta zuwa, amma kuma ta yi ta ce masa ya turo iyayensa, ya turo iyayensa, sai kaga ya ƙi ya turo. To in har kina so ki mallake saurayinki saboda ya turo iyayensa wajen iyayenki, to ki amfani da wannan sirrin. In dai kin yi shi, to shi da kansa zai turo iyayen, ba ma sai kin ce masa ya turo ba insha Allah. Yauwa, ko kuma a'a, kina son sa shi kuma baya son ki, to in har kina so ya so ki, in har kina so ya ƙaunace ki, in har kina so son ki da ƙaunar ki ya shiga cikin zuciyarsa, to ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake saurayin naki insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yanda ake yin sa shine, idan mace budurwa kina so za ki wannan sirrin domin ki ga kin mallaki saurayinki, to da farko dai za ki bari ne sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, to sai ki tashi sai ki alwala. Idan kika yi alwalan nan, to Sai ki zo za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Yauwa, to a raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan kin yi sallama sai ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan kin yi, sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin faman tabi'ani fa innahu minni." Da niyyar Allah, saurayina wane, Allah ka mallaka mun shi, Allah ka janyo hankalinsa kaina, Allah ka jawo ra'ayinsa zuwa gare ni, Allah ka karkato da hankalinsa kaina, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarsa, Allah ka lulluɓe zuciyarsa da sona da ƙaunata, Allah ka sa saurayin nan nawa wane ya so ni, Allah ka janyo hankalinsa kaina. In kuma so kike ya turo iyayensa, ki faɗa da niyyar Allah ka ba shi ikon turo iyayensa wajen iyayena ƙulla magana ta aure, Allah ka ba shi ikon turo iyayensa wajen iyayena ƙulla magana ta aure. To sai ki wuridin faman tabi'ani fa innahu minni 1700. To ana yin sa ne 1700 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. To in dai kin yi wannan sirrin yadda muka faɗa miki nan, to in so kike saurayinki ya so ki, ya ƙaunace ki, ya ji ba wata mace da yake so a duniya bayan ki yi wannan sirrin, in kuma so kike turo iyayensa wajen iyayenki, ki yi wannan ki ga ikon Allah insha Allah, in Allah ya taimake.